To, kamar da al'umma suka sani, dama hukumar tace fina-finan Hausa tana da damar da za ta kori jarumi ko jaruma. Wannan hukuma tana da damar da za ta kori jarumi ko jaruma daga cikin wannan masana'antar. Duk da dai matakan suna da yawa kafin a je kan kora. Amma dai an zo lokacin da za a tantance iya jaruman da za a kora game da irin hotuna da suke bayyanawa a shafinsu. Kamar yadda ake gani, wannan jaruma Farida Abdullahi tana daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, wanda ma ake kiranta ita ce 'yar autar jarumai mata a cikin wannan masana'anta. Idan ba a manta ba, hukumomi da suka gabata kafin Abba Almustapha sun kori jarumai da dama, wanda kuma akwai jaruman da dama da aka ba su dakatarwa ta wani lokaci, wanda Rahama Sadau ta taɓa faruwa da ita a cikin wannan masana'antar. An taɓa dakatar da ita har sau uku, wanda kuma ta taɓa faruwa da Nafisa Abdullahi, ita ma aka dakatar da ita. Idan aka dakatar da jaruma daga masana'antar Kannywood, an dakatar da ita, ba za ta ƙara yin fim a wannan lokacin ba. Fina-finai waɗanda ta gabata a ciki za su iya fita kasuwa, amma dai ba za a ƙara ɗaukar wani sabon fim da ita ba, kuma kamfani ba zai ba ta talla ba. Duk wata ma'amala da ake yi ta ɓangaren fim an dakatar da ita, ba za ta taɓa yi ba. Kuma hukuma za ta saka ido akan duk wani jarumi da ya ma'amala da ita, ko darakta ko furodusa. Wanda hukumar tana da ƙarfi kuma tana da sa ido a cikin mutane game da abubuwan da ta dakatar, tana kula da abubuwanta. Idan ba a manta ba, kada mutane su dinga zagin waɗannan hukumomi game da dakatar da jarumai ko korarsu. Shi yasa muke kawo waɗanda aka dakatar da kuma dalilan da yasa aka dakatar da su. Idan mutane ba su manta ba, hukumomin da suke kula da ɓangaren fim hukumomi ne sun kai guda biyar, kuma kowace jaruma da jarumi idan zai shigo cikin wannan masana'anta sai ya bi waccan doka ko kuma sai ya je ya yi rijista da wa'incan hukumomi guda uku. Idan ba a manta ba, Abba Almustapha shine shugaban hukumar tace fina-finan Hausa, wato Censor Board kenan ta jihar Kano. Kuma tana da dokoki da ƙa'idoji idan za ta ɗauki jaruma a cikin wannan masana'anta. Abba Almustapha ba zai baki fom ki cike ba sai kin cike waccan sharuɗa na hukumar fina-finai. Ma'ana ɓangaren Artist Council kenan, ɓangaren hukumomi da suke kula da jarumai masu bayyana a cikin fina-finai. Su ne Artist Council da ake gani a cikin fina-finai. Wannan Artist Council ɗin su ne hukumar da Alasan Kwalli yake jagoranta. Alasan Kwalli shine shugaban jarumai na masana'antar Kannywood, wancan ɓangare kenan. Wanda idan wannan hukuma ta tantance ki, aka zo da mahaifanki da magabatanki, sannan aka je aka yi bincike cewa waɗannan mutane da kika zo da su iyayenki ne kuma magabatanki ne, to wannan hukuma za ta ba da fam za a cike miki da sunan cewa sun yadda suke fim. Ɓangaren wannan tabbatarwa kenan. Sai kuma ɓangare na biyu da hukuma za ta bincike a kanki, za ta gindaya miki sharuɗa da dokoki da ƙa'idoji na shiga fim. Idan kin amince da su, sannan a cike ɓangaren wannan shafi naki, a saka hotonki da dukkan wasu bayanai da kuma hotunan mutanen da suka tsaya miki, 'yan masana'antar Kannywood da kuma waɗanda suka kawo ki, iyayenki kenan. To daga nan kuma kin cike hukunci da dokoki da ka'idoji, kin yadda da su, sai kuma a kai ki Censor Board, hukumar tace fina-finai kenan. Su ma za su duba wancan list na cewa hukumar Artist Council sun tantance ki cewa ya kamata a ɗauke ki ko kuma su baki fam ki cike ki zama jaruma a cikin wannan masana'anta. Tare da cewa wannan hukuma ita ɓangaren fina-finai take tacewa, sannan kuma za ta san cewa wa'ina jarumai ne wa'inda suka yi rijista da hukumar tace fina-finai, wanda idan an kawo fim da su za a tantance fim ɗin, za a tace, za a yadda a sake shi ko da a saka shi a cikin shafukan social media irin su YouTube da sauransu. Sannan kuma hukuma za ta ba da dama da stamping cewa wannan jaruma ce ta yi rijista da wannan hukuma. Sannan kada a manta, ita wannan hukuma idan ta yi maka wannan tantancewa, ba ita ce za ta saka ka a cikin fim ka dinga bayyana a cikin fim ba. A'a, ta ba wa duk wasu furodusoshi da daraktoci damar cewa kin yi rijista da wannan hukuma, idan sun tashi ɗaukar fim za su ɗauke ki, za su saka ki a ciki. Sannan kuma duk sanda aka kawo fim da ke a ciki, za a duba dukkan jaruman da suke cikin wannan fim ɗin. Za kuma a duba ɓangaren ofis ɗin da suke kula da sunayen jarumai da suka yi rijista. Sannan sai a ɗauko a tabbatar da waye rijista kuma waye wanda rijista ta shekara bai zo ya sabunta ba. Idan akwai wanda bai yi rijista ba, za a dakatar da fim ɗin har sai daraktan ya je masa rijista ko kuma shi a karan kansa ya yi rijista da kansa. Shi yasa wasu daraktoci da dama ba sa yadda su saka mutum a fim sai mutum ya kawo musu shaidar cewa hukumar tace fina-finai ta yi masa rijista ko kuma ya yi rijista da ita. Sun ba shi ID card, in kuma ba su ba shi ID card ba, sun ba shi receipt na cewa ya kamata ya fito a fina-finai.
Sannan ita ma kuma rijistar hukumar wancan ta 'yan fim, ma'ana ɓangaren artist, su ma ka kawo ID card, sannan za a saka ka a fim. Saboda daraktoci suna fuskantar hukumomi na matsaloli na asara da suke yi a cikin fina-finai, wanda idan suka tantance ka a haka, to sun san da sun kai fim ɗin aka duba, za a ba da damar fim ɗin ya fita. Kuma daraktan ba shi da wani ƙalubale a cikin fina-finansa da sauran hukumomi da suke. Sannan akwai sauran hukumomi, akwai hukumar tace fina-finai ta ƙasa, ita ma tana da wannan ɓangare, ita ma ana zuwa a je a yi rijista da ita. Sannan akwai film makers, ita kuma ɓangaren daraktoci ne da furodusoshi, su tantance jaruma, su tabbatar cewa wannan jaruma ta yi rijista da waccan hukumar, sannan za su saka ta a fim. Shi ma ana zuwa a rijista da film makers kenan. Kaga iya nan mun ambata hukuma guda uku: akwai Censor Board, akwai film makers, akwai Artist Council. Sannan kuma ga hukuma ta huɗu, ta ce hukumar tace fina-finai ta ƙasa, Censor Board, National Censor Board ship kenan. Sannan sai hukuma ta biyar kuma da ake kira MOPPAN. To wannan hukumomi guda biyar sai mutum ya cancanci cewa ya dace a ɗauke shi daga cikin masana'antar Kannywood, sannan hukumomin nan za su sa hannu a cikin ya fito fina-finai. Sannan kuma kowace hukuma tana da dokoki da ƙa'idojinta da sharɗanta. Idan jarumi ya biya wannan dokokin, za a gan shi a cikin fina-finai. To a wannan karan dai an saka hukuma ta ɓangaren tana kula da ɓangaren fina-finai, banda ɓangaren can. Akwai ɓangaren hotuna da ake sakawa a cikin shafuka na social media, wanda jaruman suna ganin cewa idan ba fim kika yi ba, wannan ɓangare baya da hakki a kanki. To yanzu kuma hukumar tana kula da ɓangaren jarumai da suke wallafa hotunansu a cikin shafukansu, wanda kuma tana sanar da su cewa idan shafukan nasu suka wallafa hotunan suna tafiya wasu shafukan wanda ba nasu ba, to shi ma hukumar ta ba da damar za a dakatar da jaruma ko kuma kora. Sannan kuma za a umarce ki, idan dakatarwa ne, ki je ki duba shafin naki, ki goge dukkan hotunan da kika san kin dora, wala hotuna wala bidiyo. Wannan hukuma tana tace wannan bangarori da dama. Kamar yadda aka sani cewa Abba Almustapha, wasu jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood sukan yi masa karan tsaye saboda ɓangaren siyasanci, suna nuna masa bai isa ba idan ya dakatar da wata jaruma ko wata kora ko wata hukuma. Suna ɓangaro su dinga zauna suna yin wani meeting na jakin bene, suna tattaunawa a kansu, suna nuna wa Abba Almustapha cewa sun riga shiga cikin masana'antar Kannywood ko kuma sun fi shi ƙarfi a cikin masana'antar, su daraktoci ne. Sannan kuma suna sanar da Abba Almustapha cewa kada ya manta su ne suke saka shi a cikin fina-finai. A matsayinsu na daraktoci da furodusoshi suna da wannan meeting ɗin. Wannan rashin samun haɗin kan da Abba Almustapha yake samu daga wasu jarumai da wasu daraktoci da wasu furodusoshi da suke nuna masa ƙabilanci, wanda a hukumance yake yin aikin nasa, sun sani cewa ba aiki yake yi karan tsaye ba. Kuma Abba Almustapha baya korar jaruma ko dakatarwa sai ya bi wa'incan dokoki da ƙa'idoji. Kuma sannan akwai mataki na jan kunne da yake yi. Sannan kuma akwai wanda ba 'yan fim ba, 'yan social media ne suke harkokinsu a cikin wasu shafuka daban. Su ma Abba Almustapha yana da hurumin da zai kira su ya dakatar da su ko korarsu daga cikin abubuwan da suke aikatawa. Lokacin da aka ɗauka wa shirin namu ya cika. Sannan za ku iya mana tambaya akan abubuwan da muka kawo a cikin wannan da kuma wanda ma ba mu kawo su a cikin wannan bayanin ba. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da za mu dinga kawo muku daga masana'antar Kannywood.